Da ɗumi-ɗuminsa, Yakubu Producer ya yi kace-kace da Hassan Makeup. Hukumar EFCC ta kama Sheikh Tijjani Khalifa Zaria. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren producer nan, wato Yakubu Producer, inda ya yi kace-kace da Hassan Makeup. Sannan kuma za ku ji cewa 'yan hukumar EFCC ta kwamushe babban malamin nan, wato Sheikh Tijjani Zaria, bisa zarginsa da ake yi da an tura masa kuɗi har kimanin naira miliyan 30. Masu sauraron mu, ba zan ne cika kun surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Off. Hassan Makeup, Hassan Makeup, na faɗa har sau uku. Kuna ta min tagging ɗin Hassan Makeup. To ni ba faɗa nake da Hassan Makeup ba. Hasali ma wasa muke, muna dariyan mu da shi sosai. Hassan Makeup mun daɗe da shi tun lokacin da marigayiya Anti Saratu Gida da ta haɗa da shi, muke zumunci da shi, muke abin arziki da shi. Kuma Hassan aini uba ne a gurinsa, domin shi aminin 'yata ne mai numfashi. Kuma hasali ma mun daɗe ce muna dariya, muna waya da shi. Ya ce wallahi shi ba ma da ni yake ba shi. Kwantan kawai abu ne, misali irin masu sa abubuwansa da yawa ko hotunansa da yawa nan kamfanin Hassan ne. Kuma kullum suna sa hoton Hassan, tunda hoton Hassan din ya zama min albarka. Daga saka hoton Hassan jiya wajen mutum 1,000 na samu da 500. Haka ba zai mun bakin ciki ce kan saka ba. Dan haka ni kullum sai na sa hoton Hassan Makeup, sai dai ku mutu dan bakin cikin ku. Ɗana ne, domin ni uba ne ga Khadija mai numfashi, don haka dole in saka hotonsa in samu followers. Kuma na roƙe shi don Allah ya zo mu jijjigo faɗa sosai da shi a media don in samu YouTube ina i kai. To ni yanzu irin zagi ma nake gudu banda abin ku ce ya hadda Hassan Makeup za su yi bala'i, ya hadda Hassan Makeup maganinsa kenan. Shi ego munafukai, munafukai, azzalumai, munafukai masu son haddasa husuma. To ni Hassan Makeup ma je na kai minti 10 ina ce masa dan Allah ya zo mu content ɗin da za mu yi rigima mu tada hankalin. Ya ce shi wallahi baya yi, shi wallahi baya yi, shi baya so ma ba ma yayi. Amma dan Allah ku ne mun alfarma, Hassan Makeup ya zo YouTube ɗina, saura kaɗan ne ya shiga review, ya zo mu ɗan yi content ɗin tashin hankali a garin nan, har mu sa da 'yan sanda da komai da komai, a je kotu, a je ina ne, a yi shi content ɗin yayi kyau sosai, ya tada hankalin jama'a, inda za a samu subscribing a Gwammaja Entertainment. Ku je ku danna ƙararrawa a YouTube, sannan ku danna subscribing, sannan ku kalli bidiyo har ƙarshen sa. Tunda na ga hoton Hassan Makeup ɗin daraja ne da shi, to gashi nan, ku zo ku sai kayan Fidosu Collective. Zan sa number wayta a gurin comment. Dan Allah, wallahi kayan ta yana da kyau sosai, yana gyaran bayan mata da gaban mata da kuma gyaran jiki ya kyau sosai, ya sheƙi. Ba sai na faɗi abubuwan batsa ba dai da sauransu. Amma tabbas kamfanin ta ga turaruka masu kyau, ga turaruka masu kyau. Hassan Makeup, ka zo karɓi naka kai ma, gashi nan. Ka ce in gaishe ka, Fidosu Collective. Zan sa number wayta a jiki, sai ku duba, ku je ku yi order kayan ta. Sati ɗaya, one week kawai take bayarwa kawai. Da haka ku roƙa min Hassan Makeup ya zo mu abubuwan da zamu ɗan yi domin a ɗan samu alkhairi. Ni a duk duniya na tsani ma in mutum ma bidiyo ko in mutum abin nan je min banza, ba na jin daɗi, sai in kasa bacci nake wani zuban. Musamman yanzu Hafsa, ai nayi da ita ta magana, take ta magana. Hafsa Idris take ta yi, nayi nayi, sai turo jakadiya ta ce ita kaza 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 kaza. Jakadiya ta kuma na fuskance ta, kuma isa ko ji kwana biyu ba na bidiyo, ta ce ita wallahi ba ta dan haka dan wani matsala ba, kaza kaza ka samu da sha'anin biki. Jakadiya ce daga Hafsa Idris, muna miki fatan alkhairi. Hassan Makeup, ina son ganin ka, za mu yi interview da kai in an jima yau ta WhatsApp ɗin nan. Dan Allah ka tsaya, za mu interview da kai sosai, ka bar lokaci sosai, ko da 5 minutes ne mu samu mu dan interview da kai, tunda kana da farin jini na gani. Kuma watan ga kullum sai na makala a Gwammaja Entertainment gaskiya, tunda dai daga jiya zuwa yau ya ban mutum 1,500, da dai munafukai ne suka biyo ni. So a tunanin sai suke faɗa miki da kai, na ce a'a. To in dai zan yi faɗa da Hassan Makeup, za su faɗa da Khadija mai numfashi. Kuma ya ce amanarsa ce, ni kuma uba ne, ni uba ne. Haka ko zai faɗa da uba ne wannan ɗinsa. Ni da za a faɗa ma ai so nake ma ni, tunda ni wani zagi ne ban wa kaina ba ma. Ni wallahi da zai samu wa bidiyon ma ci mu mutunci, turo shi kan ya saka a content ɗinsa ɗin, ya turo in fara ɗora shi a YouTube ɗina kafin ya saka tukunna. In na sa a YouTube ɗina, to sai tallan YouTube ɗin a ƙarshe ce a shiga Gwammaja Entertainment YouTube, a je a danna ƙararrawa, a kalli bidiyon faɗan producer Gwammaja da Hassan Makeup. A shiga YouTube a je a kalla, saboda mutum ne mai farin jini, mai nasibi. Kuma na ji daɗin yanda ake ganin sa kamar yana da shirme, yana da abubuwa, amma wallahi jiya ma shi dinga ban shawara akan yanayin content ɗina. Yana cewa ka girma, kaza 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 kaza, mu yara muna abin. To haka mutum ne baka san mutum ba a rayuwa, sai ga mutum yana da hankali da sauransu. Ana ganin mutum kamar Yana da faɗa, yana abin da ce ba na son faɗan nan ma, ni yawanci kwantan ne, ba na son faɗan nan, amma kuma kai ma ya kamata da ka abin nan ka gyara kaza, ka gyara kaza, na ji daɗi sosai. Kuma sannan ita wannan yar uwar tamu Safiya, gaskiya na fuskanci kamar yadda i faɗa kuma i gaya min tana cikin tashin hankali ba kankane ba. Dan Allah duk mai son taimaka mata ya taimaka mata sosai. Kuma gidan nan fa ba ta da shi gaskiya, kamar yadda mutane suka faɗa, wasu mata daga cikin Kano sun ce ba ta da gida, ba ta da muhallin nan, babu shi. To inda ta biyo da sigar ne, da ta zo ɓangaren ta ɗan nema a nan ɓangaren za a bata, kuma da aka dan ma Allah ya da wasu na horar yardan cewa su ma za su bata. Kuma Allah ya mana miki fatan alkhairi a ƙarshe, Allah ya baki lafiya Hajiya Safiya, ubin Sadiya, Allah ya baki lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya zama to sanadin samun kafara ki ne da kuma samun muhalli a zauna a tsugunna lafiya. Hassan me ka bi wanta wasan mu ƙarasa Hausa tunda nan ina jiran ka ne dako ɗinka, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Ku samu lambar wayar nan ta wannan Firdausu Collective a wannan comment ɗin namu, Firdausu Collective, domin ku order kayayyaki da sauransu.
Waɗannan kuɗi da aka danna masa, dama an san wannan mutumin matsafi ne, dama kun san bokaye ne, kun san waɗannan mutanen bokaye ne, waɗannan 'yan Tijjaniya musamman na Zaria bokaye ne dama. To waɗancan sojoji masu yunƙurin juyin mulki sai suka ware wani kuɗi, biliyan 1 ne nawa ne, sai suka tura wa shi wannan babban shehi na ɗariƙa cewa ya raba wa matsafa da bokaye, a yi bokanci, a yi tsafi, a taya su wato samun a nema musu nasara akan abin da za su yi na juyin mulki ta hanyar amfani da matsafa da bokaye. Ina ba da muna fahimta. Shi ne abin da suke cewa an ce shehi ya yi addu'a, shi ne ma'anar addu'a, za mu zo za ku ji. To da Malam Lawan Triumph ya bayyana wannan, shi kuma Alhaji Gara sai ya tafi wajen wannan yaron nan Almani ɗin nan, wannan Almani ɗin nan, ya wannan yaron da ake cewa Ɗan Bello, sai ya je ɗauko bidiyon Ɗan Bello da ya je ya binciko akawun ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, sai ya je ɗauko waɗannan bayanai na abin nan Bello ko Ɗan Bello, bayanan Ɗan Bello akan akawunt ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna. To rashin hankali na farko da Alhaji Gara ya yi shi ne wai bai iya bambancewa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ba, tunda nan maganar kuɗi ake yi, an tura wa shehin ɗariƙar Tijjaniya kuɗi, nan ma an ce an tura kuɗi a akawun ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala. To shi kenan, wai tunda nan an ce an tura kuɗi a akawunt, nan ma an ce kuɗi a akawunt, to shi Alhaji Gara sai ya ɗauka abun shi kenan iri ɗaya ne, shi kenan abun iri ɗaya ne. Da haka tunda dai nan an tura, kun ce an tura wa shehin mu kuɗi, to kuma an tura wa shehin ku kuɗi. Alhaji Gara, da Allah ka daina disturbing ɗin mu. Alhaji Gara, tsaya ka ji yadda bambancin yake tsakanin account ɗin shehin ɗariƙar Tijjaniya da kuma kuɗin da suka shiga account ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala. Kama yadda shi Ɗan Bello ɗin da ka kunna yake bayani, kuɗin da suka shiga account ɗin shugaban ƙungiyar Izala kuɗi ne na ginin ajujuwa ko ginin masallaci ko ginin makaranta ko kuma wani aiki da zai zama wato abu ne na al'umma ko na ci gaban al'umma. Iyakacin binciken da za a yi game da kuɗin da gwamnati ta turawa Malam Abdullahi Balalau ko ta tura su account ɗin ƙungiyar Izala, iya binciken da za a yi, an gina masallacin, an gina makarantar, an gina ajujuwan, shine iya binciken da za a yi. Idan an gina, to abin da ƙungiyar Izala ta yi sai dai a ce to Allah ya saka muku da alkhairi, abin da kuka yi na wato karɓo taimako da gina wa al'umma makaranta ko gina wa al'umma masallaci ko gina ajujuwa ko gyara su, wannan za ma ku shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addallu alal khairi ka fa'ili. Ƙungiyar Izala da kuka je kuka sa gwamnati ta gina makaranta ko kuka sa gwamnati Da kuka sa gwamnati ta gina makaranta ko gwamnati ta gina masallaci, addallu alal khairi ka fa'ilihi, Allah ya ba ku lada. Iya binciken da za mu yi wa ƙungiyar Izala ko Malam Abdullahi Balalau shine wannan kuɗin da aka tura na ginin masallaci ko na ginin makaranta, an gina? Gyaran ajujuwa an gyara? Shine iya binciken. Amma mu dawo kan kuɗin da suka shigo account ɗin shehin ɗariƙar Tijaniya. Kuɗin me? Kai Alhaji Gara, kai nake tambaya, Alhaji Gara. Jama'a, kowa ya shiru, ku tsaya in tambayi Alhaji Gara. Alhaji Gara, su wannan kuɗin da aka tura wa shehin ɗariƙar Tijaniya na me? Na me? Al'ujra ala du'a wal qira'a. Kana da Mukhtasar Khalil, Alhaji Gara? Ɗauko Mukhtasaru Khalil, ɗauko Mawahibul Jalil, sharhu Mukhtasaru Khalil na Abi Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman Al-Maghribi, ɗauko wanda aka fi sani da Al-Hattab, ɗauko Mukhtasaru Khalil, mu ji cewa a addinin Musulunci, ƙarƙashin karantarwa ta mazhaba ta Malikiya da sauran mazhabobin Musulunci gaba ɗayansu, a ina ne ya halatta a karɓi kuɗi a yi ibada? In karɓi kuɗi in ce ba ni kuɗi zan yi ma sallah, ba ni kuɗi in ma azumi, a ina ne? A ina ne ake karɓar ujra ala al'ibada? A ina ne ake karɓar ujra ala al'ibada? Babu, illa alhajj. A aikin hajji ne shi ma.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Yakubu Producer ya yi kace-kace da Hassan Makeup bisa yanda ya ga Hassan Makeup yana wasu irin abubuwa a masana'antar TikTok, inda ya ja hankalinsa, sannan kuma yake kuma daga ƙarshe yake yaba Hassan Makeup bisa abubuwan da Hassan Makeup yake yi wa mutane na taimako. Sannan kuma kun ga yadda mutane suka fito, musamman ma 'yan masana'antar TikTok, suka fara tofa albarkacin bakinsu bisa yanda aka hango an ƙwamushe wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Tijjani Khalifa Zaria. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,